An ba wa Rarara digirin girmamawa na ƙarya. Wani al'amari mai kama da wasan kwaikwayo ko tatsuniya ya faru a kan fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda aka fitar da sanarwa kuma aka nuna a fili aka bayyana a bainar jama'a cewa European American University ta girmama mawaƙin, inda ta ba shi digiri irin wanda ake kira digirin girmamawa.
Wai Rarara, Malam Dauda Kahutu Rarara ya karɓi shaidar satifiket ɗinsa na digirin girmamawa a European American University a Abuja. Abin ya ɗaure mun kai, na ɗan tsaya na yi jim na minti 5 ina tunani, sai na ce bari in zo kafar sada zumunta ne tambaya akan wannan. Na dai yadda cewar ya karɓi wannan digiri, domin na ga gidajen jaridu duk sun saka shaidar ya karɓi satifiket na digirin girmamawa daga European American University. Amma tambayar da nake wa kaina har zuwa yanzu shine, a wani fannin Rarara ya karɓi wannan digirin girmamawa?
To ita dai wannan lambar yabo ta digirin girmamawa da aka ce an ba wa Dauda Kahutu Rarara, ba wai digirin girmamawa ba ne irin wanda ake zama a makaranta a samo shi, wato academic degree. Shi wannan digiri, digiri ne da ake ba wa wasu mutane fitattu da suka daɗe suna hidimtawa al'ummarsu, ko kuma suke da wata baiwa ta musamman da al'umma suka amfana da wannan baiwa. Ko da a ce ba su taɓa yin wani karatu na boko ba, ba su taɓa shiga firamare ba, balle sakandare, balle jami'a. To makarantun jami'o'i sukan duba waɗancan nagarta da muka ayyana su ba wa mutum digiri na girmamawa. Shi dai irin wannan digiri na girmamawa da jami'o'i ke zaɓo mutum su ba shi, a baya an ba wa mawaƙan Hausa kamar Alhaji Mamman Shata da sauran wasu mawaƙan da suka sami irin wannan babbar girmamawa ta kyautar digirin girmamawa. To don haka irin wannan digirin girmamawan shi aka ba wa Dauda Kahutu Rarara, ba wai digirin da ake shiga makaranta a yi karatu kafin a same shi ba.
Magana ake ta Dakta Malam Dakta Alhaji Dauda Kahutu Rararan waƙa nan inda alan waƙa yake taya shi murna lokacin da aka bashi certificate ɗin karramawa da kambamawa da girmama na zama dakta a fannin fasaha na waƙoƙi. Haƙiƙa ba abin da za mu cewa Allah sai godiya, domin ya cancanta, ya kai wannan matsayi, ya kai ƙololuwa. Don haka a yankin nahiyar Hausa ba a taɓa yin wani dakta ba in ka wucire Mamman Shata sai Alhaji Dauda Kahutu Rarara. To ba dokta da dokta ne a nan, wata ko Dakta Abdullahi Ali Guma da kuma Dokta Alhaji Dauda Kahutu Rarara.
Bayan Dauda Kahutu Rarara ya karɓi wannan digirin girmamawa, ya yi matuƙar farin ciki, ya ji daɗi. Bari kuma ku ji abin da Rararan ya faɗa a nan gurin.
Kuma ɗan malam da ya sauƙi, wanda ya miƙe ya biye a ɗan shi. Ya abin yake na DJ? Ka tsaye da dakta guri ɗaya cik. Yau. Ina ga sai na koma can. Ina riga ta ta dakta?
Nan dai waƙar sai yake jira a sa masa, inda zai taka rawa a dandali, wato performance. Sai dai an samu wani ɗan akasi ko kuma tangarɗar na'ura, mai saka waƙar bai saka waƙar akan lokaci ba. To shine a cikin jira da Rararan yake yi kafin a saka masa waƙar, sai yake gaya wa mai saka waƙar cewa ka tsaye fa da dakta tsaye cak. Sannan kuma Rararan yake cewa ina rigarsa ta dakta. To amma wani abu da ya ba mutane mamaki shine tun lokacin da aka ba wa Rarara wannan muƙami ko kuma wannan digirin girmamawa, duk masu taya shi murna kai tsaye suna kiransa ne da dakta. Amma shi kuma Ali Nuhu da zai taya Rararan murna sai ya kira shi da Alhaji maimakon dakta. Wannan ne yasa wasu ke tunanin cewa kamar Ali Nuhun ya san cewa digirin da aka ba wa Rararan ba na gaske ba ne, na ƙarya ne.
To amma kuma ta ɓangaren Rarara ya faɗa cewa shi fa yanzu baya buƙatar a kira shi da wani suna in ba dakta ba. Duk wanda zai kira shi daga yanzu kawai ya ce masa dakta, domin abin da yake buƙata kenan, in ji Rararan. Bari kuma ku ji wannan lafazi kai tsaye daga bakin Rararan kamar yadda shafin DW Hausa suka wallafa.
Duka sunaye ne ma an aje su. Dakta kawai, ni dakta kawai nake ansa. Ka gane? Dan ko asibiti na je ni ne dakta. Sai dai an ce mai allura ko wani mai abu, amma dai ni ne dakta dai. Dakta dai in an ce dakta to ni zan ansa.
Kamar naira nawa ka bayar aka baka wannan digirin girmamawa na dakta?
To wallahi tallahi Zaradini, ko kwandala ɗaya, wallahi kwandala ɗaya ban bayar ba.
Menene zaka ce ga waɗanda suke ganin cewa mutane irin ka waɗanda misali ba su karatu mai zurfi ba na PhD ɗin nan kuma sun samu wannan misali an san yadda digirin girmama wannan?
Me ya ce bakin gurgurdu na yi karatun Alkur'ani sauka ta biyu, bakin gurgurdu na a gaban mahaifina na sauka kafin Allah ya karɓi rai. Na kuma zo jihar Kano na sauka, ina da karatun addini na bakin gurgudu. To kuma ai wannan ma ya isa a bani wani abu in ya ga magana karatu ake. Dan duk wanda ya karatun boko nawa ya fi nashi, zan ni karatun addini ne. Sunana Dr. Dauda Adamu Kahutu wanda aka fi sani da Rarara. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wallahi Zaradini na ji farin ciki sosai. Duba da mutanen nan sun mun magana akan sun yi duba da wasu abubuwa ne na wanda nake yi ko da wasu halaye na ko kuma da wasu ayyuka na wanda nake gudanarwa. To sai abun ya bani farin ciki wanda har wasu na ganin abubuwan da nake yi muna tafiya akan daidai bakin gurgudu. To wallahi na ji daɗi, na ji daɗi mara misali gaskiya, kuma ina ma mutane fatan alkhairi musamman waɗanda suka halarci wannan taro da ma waɗanda suka ji labari suka mun fatan alkhairi.
To sai dai amma an yanka ta tashi, ko kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa ta leƙo ta laɓe, ko kuma ta leƙo ta koma. Daga ƙarshe dai wannan jami'a ta European American University, wadda ita ce makarantar da ta ba wa Dauda Kahutu Rarara wannan digirin girmamawa. Makarantar ta European American University ta fito ta faɗa cewa ba ta da wata masaniya ta kusa ko ta nesa akan wannan al'amari. Ba ta ba wa Rarara digirin girmamawa ba, kuma ba ta san komai akan wannan maganar ba. Wannan al'amari dai na ba wa Dauda Kahutu Rarara digirin girmamawa da aka ce European American University ita ce ta bashi. An gudanar da taron karɓar digirin ne a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, wanda hatta gwamnan jihar Katsina, Umar Dikko Radda, ya halarci gurin taron, har ma ya yi jawabi a gurin ya kuma taya Dauda Kahutu Rarara murna.
In that direction, but he's also a very big philanthropist. He has been supporting the community where he came from, and he has been supporting the state. And we must thank him for that.
To sai dai kuma duk wannan shagali da aka sha da kuma gayyato manyan mutane da aka yi domin su shaida wannan gagarumin al'amari. Daga ƙarshe wannan makaranta ta European American University ta wallafa ƙuru-ƙuru a kan shafinta cewa damfarar Rarara aka yi da sunan makarantarsu aka ba shi wannan digirin na girmamawa. Amma su dai makarantar da hukumar makarantar ba su ba wa Dauda Kahutu Rarara wannan digiri na girmamawa ba. Hasali ma ba su san komai akan ba da wannan digiri na girmamawa ba.
Fa da zafi zafinta European American University sun karyata, sun ce ba su suka ba wa Dauda Kahutu Rarara honorary doctorate degree ba. Kamar ki gani nan official website ɗinsu ne suka kira shi da fake convocation da suwa ba da sa hannunsu aka yi a Najeriya ba. Kamar ki suka ce the European American University has been informed of an article in the Nigerian press that states falsely that the university has held convocation today at Nicon Luxury Hotel, Abuja, Nigeria. This same incorrect information has been repeated in other Nigerian press. The university has not authorized any convocation to be held in this location today, and this event has been organized fraudulently without the knowledge or consent of the university. Ma'ana wannan taron da aka yi a Abuja ba da sa hannu wannan jami'a aka yi ba, don haka na ƙarya ne, nan na cin amana ne. A nan paragraph ɗin suka kira sunan Dauda Kahutu Rarara ƙarara, suka ce European American University has not conferred any doctorate degrees upon Dauda Kahutu Rarara, Alhaji Ahmed Saleh da sauransu. All holders of degrees from the university are listed in the register of graduates here. Suka ce these individuals wanda aka lissafo a saman nan are not honorants of the university. Ma'ana ba mu ba su lambar karamawa Dr. daga jami'an mu. Suka rufe da cewa wannan mutumin da aka ce ya wakilce shi a wajen wannan taron mai suna Musare Audu Isiyakufa, mutumin ba shi da wani hurumi ko damar da zai je representing din wannan university.
Najeriya ƙasar mu ta gado.